Na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji rundunar sojin Isra'ila ta sanar da tsagaitawa ayyukanta a kowace rana a kudancin birnin Rafa. Wasu 'yan asalin Sweden da ake tsare da su a Iran sun shaƙi iskar 'yanci tare da komawa gida. Yayin da musulmai a sassa daban-daban na duniya ke gudanar da shagalin bikin sallah, malaman addinin musulunci sun yi bayanin irin dabbar da ya kamata a yi layya da ita.
Makauniya wadda ba ta da ido, hakanan mara lafiya da rashin lafiyar ta ya bayyana, sannan gurguwa wadda ba ta iya tafiya, sannan kuma sai wadda take ba ta da mai, wadda Bahaushe yake cewa kafi zuru, a ce rago kafi zuru.
To waɗannan su ne dabbobin da ba za a yi layya da su ba. Gwamnatin jihar Kano ta mai da martani kan matakin hana hawan sallah da aka saba yi a duk shekara da shugaban rundunar 'yan sandan jihar ya ɗauka.
Mai girma gwamna a matsayinsa na chief security officer, wato jami'i mai kula da harkar tsaro na ɗaya a jihar Kano, shi ya kamata ya bada umarni. In ba shi ba, sai dai majalisar tsaro ta jiha, amma ba daga bakin shi kwamishinan 'yan sanda ba.
To amma kafin nan bari mu fara da labaran duniya, sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Isra'ila ta sanar da abin da ta kira dakatar da aikin soji na kowace rana a wasu yankunan arewaci, wato kudancin Rafa. A wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ilar ta fitar, ta ce sojoji za su tsagaita ayyukansu tsakanin ƙarfe 8 na kowace safiya zuwa 7 na dare a hanyoyin da suka dangana daga Karam Shalom zuwa titin Salahuddin. Wannan dai na zuwa ne bayan sojin Isra'ilar sun sanar da sunayen sojoji takwas da harin Hamas ya hallaka a kudancin na Rafa.
סרן וסים מחמוד, סגן מפקד פלוגה, ושבעה מלוחמיו נפלו לפנות בוקר.
Kakakin sojan Isra'ila kenan Daniel Hagari yake cewa cikin waɗanda aka kashe akwai mataimakin kwamanda Wasim Mahmud da kuma sojoji bakwai da ke ƙarƙashinsa. Roka aka harba musu akan titin Tel Sultan da ke Rafa. Ma'aikatar tsaron Pentagon ta ce nan ba da jimawa ba ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant zai kai ziyara Amurka domin tattaunawa da takwaransa na ƙasar, wato Lloyd Austin, sai dai kuma ba a bayyana ranar da za a kai wannan ziyara ba. Amma dai Washington na matsa lamba kan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da sako sauran Isra'ilawan da Hamas ta yi garkuwa da su. A farkon makon nan ne dai ƙungiyar Hamas ɗin ta ɗan ja kafa kan amincewa da shirin, inda ta ci gaba da gabatar da wato bukatun abubuwan da take son a yi kafin ta amince da dakatar da wuta ta dindindin. Sojin Isra'ila dai sun ɗauki makonni suna gwabza faɗa ta sama da ƙasa a birnin na Rafa, inda suka yi amanna nan ne wuri na ƙarshe da dubban mayaƙan Hamas ke da sansani. Firimiyan China Li Keqiang ya ce dangantaka tsakanin ƙasarsa da Australia ta dawo kan turba ta hanyar girmamawa da kuma aiki tare. Ya yi kalaman ne a lokacin da isa ƙasar a ziyarar kwanaki 4 da ya kai, karo na farko da wani babban jami'in China ya kai a cikin shekara 7. Ministan harkokin wajen Australia Penny Wong ya ce ziyarar mai matuƙar mahimmanci ce da kuma za ta kawo ƙarshen tsamin dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. An dai samu saɓanin diflomasiya tsakanin China da kuma Australia, lamarin da ya sanya China ta sanya wa fannin noma da karafin Australian takunkumi. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wasu 'yan asalin Sweden da ake tsare da su a Iran sun shaƙi 'yanci tare da komawa gida a shirin musayar fursunoni da aka yi. Iran ta saki jami'in diplomasiyar Sweden mai suna John Floderus da kuma Sa'id Azizi mai shaidar zama ɗan ƙasashen biyu. An yi musayar su da wani jami'in ma'aikatar shari'ar Iran mai suna Hamid Nuri. Tun a shekarar 2019 ne hukumomin Sweden ɗin suke tsare da Nuri. An kuma yanke masa ɗaurin rai da rai kan hannu a kashe-kashen fursunonin siyasa a shekarun 1988 a Iran. Shi ne kaɗai mutumin da aka gurfanar gaban shari'a da yanke masa hukunci kan abin da ya faru a wancan lokacin, ko da yake Iran bata taɓa amincewa an aikata waɗannan kashe-kashe ba. Mazauna jihar Kano da ke arewacin Najeriya sun bayyana takaicin su sakamakon soke hawan sallah da aka saba yi a duk shekara a lokaci irin wannan. Hukumar 'yan sandan jihar ce ta dakatar da hawan na sallah saboda fargabar magoya bayan bangarori biyu da ke ikirarin sarautar Kanan ka iya tada rikici. Hawan na sallah dai na ɗaukar hankalin masu yawon buɗe ido daga ciki da wajen jihar har ma da ƙasashen ƙetare. Kuma wannan ne karo na biyu da aka taɓa hana hawan sallah cikin shekaru 9, lokacin da mayaƙan Boko Haram suka kai Mummunan wato shekaru 9 da suka gabata lokacin da mayaƙan Boko Haram suka kai mummunan hari masallacin da ke wajen fadar sarkin Kano. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Dubban Isra'ilawa ne suka yi zanga-zanga a Tel Aviv a jiya Asabar, inda suka kiran da a saki sauran mutanen da Hamas ta garkuwa da su a Gaza. Zanga-zangar dai ta nuna yadda ake samun rabuwar kai a tsakanin al'ummar Isra'ila, inda wasu ke nuna cewa sojojin Isra'ila ne ke shan wuya a ire-iren abubuwan da ke faruwa a yaƙin da ake yi a Gaza. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Aisha Sharif Baffa.
Zanga-zangar ta biyo bayan kisan da aka yi wa sojojin Isra'ila takwas a wani harin roka da aka kai a Rafa. Rundunar sojin Isra'ila ta ce mummunan harin da aka kai wa motarsu mai sulke ya sa sun gaza tantance gawakin waɗanda aka kashen. Rundunar ta ce yanzu haka ana gudanar da bincike kan harin da aka kai wa jami'an nata. To sai dai kuma duk da halin da ake ciki a Isra'ilan, Prime Minister ƙasar Benjamin Netanyahu ya lashe takobin ci gaba da yaƙin da suke, yana mai cewa rundunar sojin su za ta ci gaba da yin abin da ya dace.
אזרחי ישראל, היום שילמנו מחיר קורע לב נוסף במלחמתנו הצודקת על הגנת המולדת.
Ya ce a yau al'ummar Isra'ila mun sake yin wani rashin a yayin da muke ƙoƙarin kare kanmu. A cikin yanayi na juyayi da alhini, ina mai jajanta dukkan Isra'ilawa bisa rashin wasu daga cikin gwarazan sojojinmu da muka yi. To amma duk da wannan rashi, dole mu ci gaba da kare ƙasarmu da kuma dawo da mutanenmu da aka yi garkuwa da su gida. Sojojin Isra'ila dai na ta kai hari Rafa tsawon makonnin da suka gabata, suna masu cewa raguwar 'yan Hamas ɗin da suka rage na birnin. Yakin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza ya yi sanadin mutuwar dubban mutane, inda ma'aikatar lafiyar Palestine ta ce an kashe akalla mutum fiye da 37,000 a Gaza tun bayan fara yaƙin, yayin da wasu da dama aka tilasta musu barin muhallansu.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bari mu nufi Najeriya. Gwamnatin jihar Kano da ke arewacin ƙasar ta ce hurumin gwamnan jihar ne ya ayyana ko za a yi hawan sallah ko a'a, kasancewar shine lamba ɗaya a kula da harkokin tsaron jihar. Gwamnatin ta kara da cewa abin takaici ne wasu su riƙa yin shishigi akan ikon da gwamna yake da shi domin cimma wata manufa. Haruna Isa Dederi shine kwamishinan shari'a na jihar Kano, ya ce a baya-bayan nan abubuwa da dama sun faru daga wasu da ya kira makiya Kano, musamman ma dai tun daga lokacin da aka sanya hannu akan sabuwar dokar masarautun jihar, abin da ya kai ga shigar da ƙararraki a kotuna daban-daban. Ga ƙarin bayanin da ya wa Zaharaddin Lawal.
Akwai buƙatar duk lokacin da ake tsinci kai a cikin aikin gwamnati a haɗa kai, a haɗa ƙarfi, a yi aiki tare. Amma abin takaici, sai muke ganin kamar waɗansu jami'an ba a shirye suke su ba da irin wannan haɗin kan ba yadda ya kamata. Misali zan kawo ana mai girma gwamna a matsayinsa na Chief Security Officer, wato jami'i mai kula da harkar tsaro na ɗaya a jihar Kano, shi ya kamata ya ba da umarni. In ba shi ba, sai dai majalisar tsaro ta jiha su ya kamata su ba da umarni na a hana wai wani biki na sallah, amma ba daga bakin shi kwamishinan 'yan sanda ba gaskiya. To amma dai alhamdulillahi shi ma ya fahimci haka. Don haka mu muna ganin cewa kamar yadda ake cewa ai umarni ne daga sama, to za mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga koma wane ne a sama. Muna ganin girman shugabannin ƙasar nan sosai, saboda haka duk masu sa baki, domin mun tabbata ba hannu ba kuma ruwan shugaban ƙasa, duk masu sa hannu ko masu sa baki to ya kamata su daina, domin Kano da al'ummar Kano su samu zaman lafiya. Sannan abu na ƙarshe, duk kotun da za ta yi hukunci, ba mu da wato wani suka ga shi alkalin da ya yi wannan hukunci, domin aikinsa ya yi, amma doka ta yi tanadi duk abin da bai maka daɗi ba a hukuncin wata kotu, to ka ɗaukaka ƙara. To kuma alhamdulillah lauyoyin mu tuni mun tattara su, muna yi musu, mun ba su umarni su kalli hukuncin can da waccan kotun ta bayar a tsanake domin ɗaukaka ƙara a kansa. Kuma hukuncin da aka yi na cewa an tauye wani 'yanci na tsohon sarki, to alal hakika mu a cikin dalilanmu na ɗaukaka ƙara shine muna ganin kamar da gyara a nan, domin me babu wanda ya sa shi a gidan Nasarawa, shine ya kai kansa kuma yake zaune a nan da san ransa. Inda wani ma da ya ba da haɗin kai ko gudunmuwa, sai mu ce jami'an tsaron da ainihin suka raka shi har zuwa cikin wannan gida. Amma kowa ya san cewa yana gudanar da al'amuransa da mas'alolin da ke gabansa daga wannan gida. Abu na biyu, mai girma gwamna da ya ba da umarnin kamu, ya bayar ne saboda ganin irin yadda shirye-shiryen 'yan ta'adda ya nisa na haddasa fitina a Kano. Kuma shi a matsayinsa na wato shine.
Jami'in tsaro na ɗaya a jihar Kano ba zai zauna ya kallo kurin a jefa jihar nan cikin musiba ba. Don haka yayi wannan umarnin. Kuma shi umarnin ma ai ba a aiwatar da shi ba, ba wanda aka kama, ba wanda aka tsare.
Kwamishinan Shari'a na jihar Kano kenan, Haruna Isa Dederi. To yau take babbar sallah, wato ranar da al'ummar musulmai a duk faɗin duniya suke gudanar da bikin sallar layya. Baya ga ayyukan ibada da ke tattare da wannan rana, galibi wannan wani lokaci ne na farin ciki da walwala da cin ado da ziyarar 'yan uwa da abokan arziki. To sai dai a Najeriya wannan karin bikin sallar ya riski dubban mutane cikin mawuyacin hali sakamakon yadda hare-haren 'yan bindiga ya tilasta mutane gudun hijira. Birnin tarayya Abuja na ɗaya daga cikin wuraren da ire-iren waɗannan 'yan gudun hijira suka samu tudun mun tsira. Kuma Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya ziyarci ɗaya daga cikin wuraren da sukan taru, ya kuma zanta da ɗaya daga cikinsu.
To nan dai gani a gindin wata gada a ɗaya daga cikin manyan titunan babban birnin tarayya Abuja, inda na tarar da mata da maza suna ta neman taimako a bakin titi. Kuma bayanai sun nuna cewa sun fito ne daga wasu garuruwa na jihohin Katsina, Zamfara da dai sauransu, inda ake ta fama da matsala ta 'yan bindiga. To kuma ga wani magidanci dattijo, ya sunanka?
Sunana Abubakar Mai Goro.
Daga ina ka fito?
Daga Jibiya.
To me ya baro da kai garin ku?
Wallahi matsaloli, ga talauci, ga yunwa, ga rashin kwanciyar hankali, akwai matsalar tsaro. Ina da gonar da yake yanzu haka ba ta zuwa saboda gudun kidnapping. Kana duke kana aiki sai ka ji harsashi ya wuce kiw. Ina da gona tsakanin Batsari da ainihin Jibiya, ina da gona tsakanin Daddara da Agangaro, duk ba su noma saboda kidnapping.
To sai ga ka Abuja.
To wai mun ga kamar ta yi sauƙi, shi yasa muka zo Abuja. Yanzu nan muna kawai muna ne allazi wahidin da Allah da Annabi, jama'a a dan taimaka mu dan samu abinci.
To yanzu da ka zo nan din, ya rayuwar take?
Wallahi rayuwar ba daɗi, saboda kaga wani lokaci muna tsugune bakin titi sai mu ga masu ɗamarar nan sai su bi mu da gudu, sai mun tsere, in baka tsere ba a je gidan gajiyayi da mutum, kuma nan sai kayi wata 2 ko wata 3. Irin matsalolin da muke ciki kenan.
To muhalli fa?
Muhalli muna kwana ƙarƙashin gada, an hana mu kwanci ƙarƙashin gada. Yanzu kuma muna nan maraba nan a kore mu, maraba nan a kore mu, haka muke a Abuja.
To gashi yau take sallah.
Na sallah haka ta zo, ko kaza ni dai ba zan yanka ba, ma wai magana shinkafa ba ko abin nan na samu shinkafa ma da za mu ci ita ce muke ta falangu a nan bakin titi, ko Allah zai sa ba Allah zai ba ya zo ya ba mu sadaka. Gaskiya muna cikin kunci, sai dai Allah ya mamu sauƙi. Idan ba sauƙi kuma nan ko ba wani sauƙin sai dai daga wajen lillahi.
Abubakar Mai Gora kenan, wani dattijo dan gudun hijira daga jihar Katsina. To kafin mu ci gaba, ga wannan sanarwar.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na tara a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 15 ga watan Yunin 2024. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da mintoci 59 agogon GMT na ranar 24 ga watan Agustan 2024.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata ce zalla, kuma duk wanda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Za ku iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi ba ku ba.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri na safe na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni, Badriya Tijjani Kalarawi.
Musulmi a sassa daban-daban na duniya dai na gudanar da bikin babbar sallah, wato sallar layya. To madalla. Yayin da al'ummar musulmin ke ci gaba da ko kuma za su fara shagulgulan bikin babbar sallah ta hanyar cin tuwon sallah da kuma layya da dabbobi. Duk da yake da bikin na shekara-shekara ne, a bana ya zo a lokacin da musulmai kamar sauran 'yan Najeriya ke cikin matsin rayuwa da tsananin hauhawar farashi. Amma kuma ga alama ɗimbin mabiya addinin musulunci ne suka samu iko, wato ba dukkan ɗimbin mabiya addinin musulunci ne suka sami ikon yin yanka ba. Layya dai ibada ce mai ƙarfi a wannan lokaci inda akasari ake yanka rago. To Malam Ahmad Tijjani Gwadabe limami ne a masallacin unguwar Brick City da ke Abuja, ya yi wa Muktar Bawa ƙarin bayani game da falalar layya, amma dai ya fara ne da tambayar malamin koma mecece layyar?
Layya dai kamar yadda muke faɗa kalma ce da aka hausantar da ita daga dahiya, wanda yake shine gabatar da yanka na dabbobi na ni'ima da Allah Subhanahu wata'ala ya azurta mu da su, wanda asalinta ya samo ne daga kakanmu mahaifinmu Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda kissa ta zo a cikin Alkur'ani lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya umarce shi da ya yanka ɗansa Ismail alaihi salam, lokacin da shi da ɗan nasa duka suka sallama kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa, falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin inna hadha lahuwal bala'ul mubin wa fadainahu bizibhin azim. Lokacin da su biyun suka sallama za su aiwatar da umarnin Allah Subhanahu wata'ala, mahaifi yana da niyyar yanka ɗan shi, ɗan kuma ya sallama ya ce da baban shi ya yarda a yanka shi. To sai Allah Subhanahu wata'ala ya kira Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce tabbas ya gaskata umarnin da aka yi masa kuma har a zuciyarsa ya yi niyyar ya aikata. To yanzu Allah ya ceci Annabi Ismail, ya fanshe shi da wani abin yanka wanda yake mai girma, wanda kuma kamar yadda ya tabbata a sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa rago ne a mala'ika Jibril ya zo da shi aka fanshi Annabi Ismail da shi. To wannan shine asalin layya a musulunci.
Kuma rago ne kawai ya kamata mai niyyar layya ya yanka a ranar sallah?
Eh to bayan rago akwai sauran dabbobi a cikin guda takwas da Allah Subhanahu wataala ya ambata, ya ce su ne dabbobi na ni'ima, thamaniyata azwaj, su ne rago da tinkiya, akuya da ɗan akuya, sa da saniya, sai kuma raƙumi da taguwa. To dukkaninsu kowanne kuma yana da ƙa'ida.
Ƙa'ida kamar yaya?
Yawwa, bari mu fara daga raƙumi. Idan raƙumi ne sai ya kai shekara 5. Daga shekara ta 5 sannan ne za a iya yin layya da shi.
Wato ya isa layya.
Eh, daga nan ya isa layya. Haka nan idan sa ne ko saniya sai ya shiga shekara ta 2. Idan kuma rago ne to shi tun daga wata 6 zuwa wata 8 kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Sannan kuma in akuya ne ko ɗan akuya sai ya cika shekara 1 daidai.
Kamar akwai wata hikima game da wannan shekaru haka na dabbobi na sai sun kai suka isa yin layya?
To shine shari'ar musulunci, domin shi musulunci komai ba a yin shi kara zube. Duk abin da kaga an bar shi kara zube, in ka bibiya za ka ga ba shari'a ba ne. Banda waɗannan shekarun ma akwai wasu ƙa'idojin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa. Duk wata dabba da za a yi layya da ita a cikin waɗannan takwas ɗin akwai wasu aibobi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa, sai sun zama ba su da wannan aibi ɗin.
Kamar waɗanne ne?
To su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'aura a bayyana awraha, wal maridu bayyinu maraduha, wal arja a bayyana dal'uha. Su ne makauniya wadda ba ta da ido, ba ta gani, in dai ya bayyana ba ta gani ba za a yi layya da ita ba. Haka nan mara lafiya da rashin lafiyar ta ya bayyana, ita ma ba za a yi layya da ita ba. Sannan gurguwa wadda ba ta iya tafiya yadda sauran dabbobi masu lafiya suke, ita ma ba za a yi layya da ita ba. Sannan kuma sai wadda take ba ta da mai, wadda Bahaushe yake cewa kafi zuru, allati la mukhalha, to ita ma ba za a yi layya da ita ba.
Na ƙasar kamar ka ambaci makanta, makanta diɗim haka ko kuma ko ido ɗaya?
E, ko da ido ɗaya ko kuma duka idanun guda biyu.
To shi rashin lafiya fa, rashin lafiya sai ya kai ga dabba ta kasa tashi ko kuma ko da tana iya tashi amma dai kuma an lura cewar lallai dabban nan ba ta da lafiya?
Eh, shi yasa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-marda bayyanu maraduha, wadda rashin lafiyar ya bayyana.
To da yake ka ambaci ragon da Akasari mutane suke ambata da kafi zuru, kuma wasu da yawa sukan ce za su yi layya da shi, mai yiwuwa saboda ƙarfinsu a nan yake ko kuma iya ƙarfinsu kenan. Amma kana cewa yana cikin wannan lissafi na dabbobin da ba a layya da su.
To abin da yake shine, idan mutum ba shi da halin da zai sayi rago nagari wanda yake mai lafiya, mai mai, wanda zai yi layya wadda za ta zama karɓaɓɓiya, to fa Allah bai ɗora wa mutum nauyin abin da ba shi da shi ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗora wa rai abin da ba zai iya ba. Hakanan abu wajen abin da ya shafi dukiya, Allah baya ɗora wa rai abin da ba shi da shi. Saboda haka idan mutum yana cikin waɗanda ba su samu ba, ba su da shi yadda za su yi, sai su yi haƙuri, sai a tara zuwa shekara ta gaba ko Allah subhanahu wata'ala zai ba da dama. Kuma ba so ake mutum dan bai samu dama ba ya ce zai je ya ci bashi ko kuma ya ce zai je ya riƙa roƙon mutane. Dan Allah ya yabi masu kamewa, ya ce hasabul humul jahilu agniya amina ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Ce irin waɗanda suke kamewa, wanda ma bai sani ba sai ya ɗauka masu dukiya ne, saboda ba sa bibiyar mutane suna maula suna roƙonsu.
To ina ga masu haɗa kuɗi haka su sai dabba domin su yanka su yi tarayya?
To wannan ma ya tabbata cewa shi rago ya halatta mutum zai iya yanka shi da shi da iyalan gidansa. Wanda kuma ba mutum da iyalan gidansa ba, za a iya haɗuwa daga mutum bakwai zuwa ƙasa a wajen raƙumi ko sa. Amma banda ƙaramar dabba, banda rago ko akuya ko tunkiya. Su kaga mutum biyu za su iya haɗa kuɗi, mutum uku, mutum huɗu, amma dai mafi yawa shine mutum bakwai kamar yadda malamai suka yi bayani.
Kamar ita layyanan, wanne rukuni na musulmi ta wajaba kai?
To shine wanda yake musulmi baligi mazaunin gida wanda yake da hali. Domin makaruhi ne mutum yana da halin yin layya kuma ya ƙi haka kawai, ya zama marowaci kenan, wanda ga annabin Allah ya zo zai yanka ɗansa, sai kuma a samu wani yana da dukiyar, yana da hali, yana da komai kuma ya ƙi, to wannan bai kyauta ba. Sannan kuma a ranar wannan ranar sallah ɗin ba ko da mutum ya ba da sadakar kuɗin, ya ce shi yana da kuɗin amma shi ba zai yanka ba, amma zai ba da sadakar kuɗin, yankan ya fi. Dama Allah subhanahu wataala ya ba da option ne a cikin waɗanda a cikin abin da za a yi da naman bayan an yanka.
Wato zaɓi.
Eh, ya ba da zaɓi, ya ce fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Shine kuma sunna, was sunnatu ay ya'kula ar-rajulu min dahiyatihi wa yuhdi wa yatasaddaq. Mutum ya ci abin da ya yanka, ya yi kyauta kuma ya sadaka. To kuma zai iya yin duk ɗaya daga ciki. In mutum ya ga dama ya ce cinyewa kawai zai yi, kawai dai bai kyauta ba, bai yi isani ma mutane ba, amma layyarsa ta yi. Idan kuma ya ce duka sadaka zai da shi, ya ba wa wanda ba su da ƙarfi, wanda su ba su yi ba, shi ma ya yi. To dama sunna shine mutum ya kasa shi gida uku, shi ya ci, ya yi sadaka kuma ya yi kyauta, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba da zaɓi.
To da yake ka ambaci kalmar baligi haka.
Na'am.
Na san baligi akasari ga namiji yakan fara a ce shekara 18.
Na'am.
To kana nufin layya ta wajaba kenan har ga matashi?
Eh to kamar da yadda ake ta maimaitawa, ba za a ce wajibi ba ne, sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko da matashi idan har yana da hali, ko da bai yi aure ba, zai iya yin layya. Idan ba shi da wanda zai gyara, shikenan sai ya yi sadaka da naman, ya samu wannan ladan wanda Allah ya tanadar mu wanda suka yi wannan layyar.
Amma mata fa?
Har da mata.
Amma menene hikimar gaba ɗaya batun yin layyan nan a zubar da jini ranar babbar sallah?
To saboda girmamawa ne da kuma sallamawa da yarda da hukuncin Allah subhanahu wata'ala. Saboda idan har annabin Allah zai yarda ya yanka ɗansa kuma Allah ya kawo masa canji, to sai kuma Allah ya sa cewa ya sanya wannan wali kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ya ce kowace al'umma ya sa wannan ya zama wani ƙa'ida, wani aiki na lada da za su yi, shine annusuk. Kowace al'umma ya sa mata akan abin da ya azurta mu na wannan bahimatul an'am, dabbobi na ni'ima wanda Allah subhanahu wata'ala ya hore mana su. Saboda haka abu ne da yake mai kyau, mai tarin lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisi cewa wannan dabbar da aka yanka Za ta zo ranar tashin alkiyama bi azlafiha wa ash'ariha wa quruniha, za ta zo cikin shaida cewa gashi mutum ya bi wannan umarni na Allah subhanahu wata'ala, ya yi wannan yanka, kuma zai samu ladan ranar tashin alkiyama.
Ya za a yanka naman layya?
To in aka tashi yankan akwai lokacinsa. Dole sai bayan an yi sallar idi. Duk wanda ya yanka kafin sallar idi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan nama kawai yanka a gidansa, bai yi layya ba. Saboda haka idan mutum yana so ya layya ta shari'a, sai an yi sallar idi, kuma sai shugaba kamar limami ya yanka nashi. Sai yasa ake zuwa da ragon limami zuwa musalla inda ake sallar idi. Bayan an idar da sallah, limami ya yi huɗuba, to sai kuma ya yanka ragonsa. To daga wannan lokaci ya halatta kowa ya je yanka nashi. Haka aka yi tun sabanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ragunan shi zuwa ake da su almusalla ɗin shi inda yake sallar idi. In bayan ya idar da sallah ya gama huɗuba, sai ya yanka nashi, daga nan sai kowa ya je ya yanka. So akwai lokaci. Daga wannan lokacin, min ba'di salatil eid ila gurubi shamsi min yawmi thalith ashar, har zuwa faduwar rana na ranar 13, duk za a iya yin yanka a lokacin.
Wato kwana 3 kenan.
Eh, amma yini 4 ba. Sannan kuma za a iya yin yankan nan ko da rana ko da daddare.
Na'am.
Sai dai yi da ranan ya fi falala. Sannan kuma wal yawmul eid afdalu min ba'diha. Mutum ya yanka ranar idi ya fi falala akan sauran ranakun da za su zo bayan idi.
Ko za ka ɗan ƙara mana bayani game da mai shari'a ta ce kan yadda za a yi da naman layya bayan an yanka?
Yau wato in aka zo za a kwantar da dabban na ɓangaren ta na hagu, a sanya a fuskanci alƙibla, a yanka. In za a yanka, a yi bismillah, a kabbara. Saboda haka aka ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Idan aka yanka aka tabbatar ya yanku, ita kanta dabbar sai an hutar da ita, ba a so a wulaƙanta ta, ba a so a wahalar da ita. Sai an wasa wuka, an tabbatar wukan nan da kaifinta, sai a yanka. To aka tabbatar ya yanku, to daga nan ne kuma sai a raba kamar yadda aka faɗa a baya cewa a ware na ci da na sadaka da na kyauta. Kuma za a iya ba da ɗanye, za kuma a iya ba da soyayye, duk wanda aka yi, duk kuma yadda aka sarrafa shi ma.
In makwabcina ba musulmi ba ne ba, yana iya bashi naman layya?
Eh, za a iya bashi. Wanda ba musulmi ba ana iya bashi naman layya inda zai karɓa ya ci.
To menene jawabin naka na ƙarshe?
A sani cewa su masu aikin nan aljazzar wanda muke cewa mahauta, ba a biyan su da nama, sai dai a yi tsada da su akan abin da shi wannan dabbar ko manta ba a so mutum ya siyar, ko fata ko kai da ƙafa, ko kuma ya ce zai biya mai aiki daga shi. To sannan da Allah subhanahu wata'ala ya gama faɗan waɗannan ayyuka na layya, sai ce wa bashirul muhsinin, ayi wa masu ihsani bishara. To su waye masu ihsani? Dama su Allah yana ta cewa yana son su. Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. So shi kuma ihsani hawa uku ne. Ita layya akwai waɗannan ihsanin guda uku a cikinta. Idan mutum ya yi dan Allah, ba wai dan a ce ragon shi ya fi na kowa girma a unguwa ko a estate ɗinsu. In dai ya yi dan Allah, to ya yi ihsani tsakaninsa da Allah. Idan kuma ya yi sadakan nan, ya yi kyauta, to ya yi ihsani tsakaninsa da mutane. Sanda kuma zai yanka, in ya wasa wukarsa ya hutar da abin yankansa, bai jiga ta ba, to ya yi ihsani tsakani da dabbobi. Sai Allah ya ce wa bashirul muhsinin, a yi wa masu ihsani bishara.
Malam Muhammad Tijjani Gwadabe kenan, limamin masallacin unguwar Brick City da ke Abuja a Najeriya. To kafin mai sallama, muna taya abokin aikin mu Buhari Muhammad Fage murnar samun karuwar ɗa namiji da mai ɗakinsa ta yi a jiya ranar Arfa. Sai mu ce Allah ya gairaya Muhammad Arfat, ya kuma baiwa uwa da uban damar shayar da shi da kuma sanya shi a tafarki madaidaici. Kuma kafin na dai mu ƙara yin sallamar, kun ji cewa a cikin shirin rundunar sojin Isra'ila ta sanar da wato tsagaita ayyukanta a kowace rana a kudancin birnin Rafa. Wasu 'yan asalin Sweden da ake tsare da su a Iran kuma sun shaƙi 'yanci tare da komawa gida. Sannan kuma a dai cikin shirin namu kun ji cewar wato gwamnatin jihar Kano ta ce hurumin gwamnan jihar ne ya ayyana ko kuma za a yi hawan sallah ko a'a, kasancewarsa lamba ɗaya a kula da harkokin tsaron jihar. Baki ɗaya abin da ya sau kenan a cikin shirin wanda Aisha Shirbafa ta haɗa shi, sai kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana a sauti. A madadin sauran abokanan aiki, Badriya Tijjani Kalarawi ke taya al'ummar musulmi murnar wannan sallah ta layya, a ci nama a hankali kuma a yi wurin lafiya.